Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Abdul Sa'ad ke magana. Wannan bidiyo nawa zan gabatar da shi ne domin in nuna ma waɗanda suke sababbi wani satan amsa ga yadda za su zama da cewa sun ƙware a harkar crypto. So abin da nake so in faɗa muku a nan shine, kafin ku zo ku tsunduma kan update, don za ku ga cewa ina kan yi bidiyoyi a yanzu ba wai dai in koyar da ku bane ba. Ina kan yi bidiyoyi ne akan based on kowa na tabbata ya riga ya iya. So waɗanda suke sababbin shigowa wato wannan YouTube channel ɗin namu, ga wasu abubuwa da zan nuna muku, wani bidiyoyi waɗanda idan kuka je kuka bi su shikenan, you are good to go. Za ka iya cryptocurrency kuma za ka zo kana bibiyan mu akan abubuwan da suka danganci cryptocurrency. Wannan sata amsa ne, amma ka tabbata kana da isasshen lokaci, kana da data, kuma sannan ka tabbata cewa a lokacin da kake kallon waɗannan bidiyoyi, idan kana kallon su, ka ƙara kallon su, ka ƙara kallon su, ka ƙara kallon, kamar ka tasa guda ɗaya ka kalle shi, ka ƙara dawowa ka kalle shi, sai ka je ka yi applying ɗin abun. Ina fata an fahimta. So zan faɗa muku waɗansu bidiyoyi a cikin bidiyoyin nan nawa waɗanda they are very very important. Idan ka je ka bi su, insha Allah za ka zo kana following ɗin update akan yadda muka ci gaba da abun nan. Saboda a yanzu ina receiving messages da yawa akan WhatsApp ɗina da kuma wato Telegram ɗina akan wasu na yin magana akan cewa ba su fahimci ya harkar crypto ɗin yake ba, ta yaya za su iya. So wannan bidiyo na yi shi domin ku, ku je ku bi waɗannan abubuwan da zan nuna muku a halin yanzu a cikin YouTube channel ɗina. Bidiyoyin they are already there, na riga na yi su. So abin da nake buƙata a nan shine ku bi su, ku ƙara kallon su, ku kalle su, insha Allahu da kanku za ku san cewa kun ƙware akan crypto, kuma da kanku za ku fara koyar da wasu. So abin da nake so ku fara yi shine a nan, wannan shine YouTube channel ɗina, duk zan yi down waɗannan bidiyon, duk ka bi su, duk zan bi su down down ku gani. Bangaren crypto ne muku magana, ba ɓangaren forex ba. So now idan na forex ne ma zan zo muku bayani akan su yanda ake yin shi. Ina fata an fahimta. So now kun ga wannan kusan 8 months ago kenan ko? Yawwa, kun ga nan wajajen, sai ku zo ku fara kallon wannan. The first video na da na fara releasing ya kai kusan 12 minutes. Ku zo ku fara kallon shi. Ina fata an fahimta. Shine bayani kan Binance Trading da Hausa. Idan ka zo cikin YouTube ɗina, akwai inda in ka shiga dashboard ɗina za ku ga akwai wajen search. So sai ka riƙe wannan abu, bayanin kan Binance Trading da Hausa, za ku ga 8 months ago. So bayan ka yi haka ka duba shi, sai ka yi wato sama, sai ka zo wato nan wajajen. Kun gani nan wajajen shine me ake ce a nan wajajen? Yadda ake P2P cikin sauƙi na crypto. Ku bi wannan bidiyon ku kalle shi, kun ga guda ɗaya, biyu. Saboda menene? A nan bayani akan Binance. Binance na riga na san mutane da dama sun iya buɗe account da Binance. In ba ku iya ba, ku kalli wannan bidiyon. Kun gane? Ku je ku kalle shi. But now sun yi updating abun, yanzu ba a sa BVN, ana sa da BVN number. So now ba a iya sa BVN. Yanzu dole ne ya zama na cewa kuna da wato international passport ko driving license ko voters card ko kuma wannan international ID card din, wannan paper nan da aka yi. Paper nan ita ma tana yi a Binance yanzu. Saboda na gani waɗanda suka yi verification, quite orders ta tafi. Verification ɗinsu is it went smoothly and yi verification lafiya lau. So anan sai ku kalli wannan bidiyon, yadda ake P2P da Hausa, how to do P2P in Hausa. So ku kalli wannan bidiyon, ku ƙara kallon wannan bidiyon. Kun gani duka na yi su a nan wajajen. Kun ga shi, ku kalli wannan, ku kalli wannan. Guda nawa kenan? Ɗaya, biyu, uku, huɗu ko? Bidiyon suna ɗan yawa, amma ina ba ku sata ansa ne akan abubuwan da idan kun je kun kalle su, wallahi tallahi kun daina tambaya na. Duk za ku iya crypto ɗin gabaki ɗayan ku. Ina fata kun fahimta. Kun gani nan wajajen yadda ake sayan Bitcoin BTC a Najeriya. Wannan ma za ku iya kalle shi in kuna so. Sannan wannan shine Binance tutorials ɗin da na gaba. Wannan ba lallai bane kun kalla. Kun ga nan wajajen bar farko ai kun kalla, kun iya wannan, iya siyan USDT da sauransu. Sannan nan wannan bidiyon na yi bayani sosai da sosai, if I could remember, akan yadda ake spot trading, wanda yanzu is exactly yadda ake yin shi. Bayan in ku je ku kalli P2P ɗin, akwai yadda ake transfer ɗin shi zuwa spot wallet account ɗinku. Ku je ku kalle shi da kyau, shi ma ku kalle shi. Duk ku rinka rubuta title ɗin, ku rinka bin su a hankula kamar yadda nake nuna muku ɗin nan yanzu. To nan za mu zo, kun gani nan wajajen yadda ake siya da sai da coins kuma a maida shi Me na ce a nan wajen? Yadda ake siya da sayar da coin ko? To ku je ku a P2P. Tun shi ma ɗin na yi bayani sosai saboda wasu ba sa iya fahimtar P2P ɗin da sauransu. Kun gani, wannan kuma na zo wani bidiyo na musamman da ne akan P2P. A wannan bidiyon na yi live ne akan yadda na siyo shi da yadda kuma na saida. Ina fata an fahimta. Da yadda na siye shi da kuma yadda na saida shi ma za ku iya zuwa ku bi shi ku kalle shi. So idan kuka kalli waɗannan abubuwan da na nuna muku, insha Allah kun daina tambaya akan crypto. Kun daina tambaya, kun riga kun haddace menene crypto da ikon Allah. Saboda crypto ɗin ba wani wahala ne da shi sosai da sosai ba. Bari na ga sai wanne zan iya muku bayani akan. Yawwa, this place is very important. Ku je ku kalla yadda za ku rinka authenticator. Ka wallahi yau ko jiya ne, I think yesterday ne, wani ya mun magana ya ce mun ya sa Google Authenticator a Hotbit ɗin shi, wanda ku za ku zo kan abin. Ku je ku downloading wannan Authy ɗin nan, kun gan shi nan? Ku je ku downloading ɗin wannan Authy ɗin nan. Mutane 'yan crypto da dama na ba su shawara akan su je su nemo shi a Play Store. Kuna zuwa Play Store ka sa Authy, kar ku rinka amfani da Google Authenticator, baya backup. Wannan Authy shi yake yin backup, kar ku yi amfani da wannan, kar ku rinka amfani da shi. Wannan is cancelled, don't use this one. Ku je ku downloading wannan Authy, wannan kun ga wannan jejin, ku downloading shi, ku sa phone number ɗin, ku yi register. A Binance suna requesting ku je ku sa Authy, sai ku ɗauki barcode ɗin, sai ku zo ku kun san abin da za ku yi, ku kalli wannan bidiyon, ku kalle shi, is very important, ku kalle shi. Ku kalle shi yanda za ku iya bayani. Na yi bayani sosai akan wannan Authy ɗin, ku kalle shi, akwai yanda na yi bayani yanda mutane za su rinka sa wannan abu. Yauwa, ku kalle shi, in ku kalle shi insha Allah za ku fahimce shi. Shi ma wannan is very important saboda zai nuna muku yadda za ku rinka tsara wallet ɗinku ne ta Binance. Za ku rinka tsare ta in ku sa wannan abu, sai wallet ɗinku za ta zama is secured, ba wanda zai rinka zuwa yana sace muku wato coins da kuɗaɗen ku da cikin Binance. Ina fata an fahimta. Insha Allah wannan shine abin da ya kamata a ce kowa ya sani dangane da wato crypto. In kuka je kuka bi waɗannan bidiyon, insha Allah before you know zaka zama kai ma ka zama perfect a crypto, za ka koma dai ka fara koyarwa. Sannan kuma zai zama na cewa ban ma nisa ba, duk wani abin da ne na update tare da kai za a rinka tafiya. Duk wani abu da ne na update tare da kai za a rinka tafiya, ba wani tambayoyi da za ka rinka zuwa kana cewa ba gane wannan ba ko ba gane wancan ba. Ina fata an fahimta. So insha Allah da wannan nake cewa sai an jima, all and happy trading and goodbye.